Godiya ta tabbata ga Allah, mai rangwame, mai tausaya game da bayansa, mai laɗafa game da halittarsa, wanda ya umarni da tausasawa da laɗafawa a dukkanin kowane irin al'amari. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana kausasawa da ƙuntatawa a dukkanin al'amura. Ina shaida babu wani abu bautawa da haƙƙin ya cancanta din abu bauta masa sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, wani ba shi da abokin tarayya. Ina shaidawa Muhammad manzan Allah ne, yana cikin mafi ɗaukakar halayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama tausayawa a dukkanin al'amura. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka tafi a godabe irin nasu, suka yi kira irin nasu, suka yi da'awa, suka bi sunnarsa har zuwa ranar sakamako. ‘Yan uwa, yau 26 ne ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1446, kuma 30 ga watan 8, 2024. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, nasiha za ta gudana ne akan cewar duk wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya samu jagorancin al'umma, ko mai kankantar wannan jagoranci tun daga gidan mutum har zuwa mukami na ƙarshe, to ya ƙoƙari ta sa wanda yake shugabanta. Shi da mafita gare shi a duniyarsa da lahirarsa. Allah ka taimake mu. Bayan Allah, ya taron al'ummar musulmi, ku ji tsoron Allah subhanahu wataala, ku sani fa za ku haɗu da shi. Allah subhanahu wataala ya ce, ya ku masu imani, lallai ku ji tsoron Allah mutuƙar jin tsoronsa, kar fa ku yadda ku mutu sai kuna kan wannan hanya ta musulunci. Bayan Allah, insha Allah za mu yi magana da falar Allah da taimakonsa akan wata ɗabi'a da wata halayya mai daraja, mai girma. Siffa ce wata ta ƙunshi dukkanin kyawun abubuwa na aikace ne ko waɗanda ike za a yi mu'amala da su wajen faɗa. Siffa ce duk wannan Allah ya sa ya samu aka azurta shi da ita, to wannan an rabantar da shi da dukkanin alkhairi duniya da lahira. Siffa ce da duk wani rashin sa aka haramta masa ita, an haramta masa haɗuwa da samun alkhairi, dukkanin alkhairi duniya da lahira. Siffa ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta ta da cewa duk abin da ta shiga ciki to sai ta ƙawata shi, ta sa abin ya zama mai kyau. Siffa ce da duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka cire ta to sai ta bakanta wannan abin, ta zama ta mai da shi mummuna. Wannan siffa ita ce sassautawa da rangwantawa ga wanda Allah ya sa kake jagoranta tun daga gidanka har illa masha Allah. Ya kai wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya jibinta masa nauyi daga cikin shugabanci, tsaya ka ji da kyau cewar addininmu na musulunci yana da tsarin mulki da ya tsarawa yadda shugaba zai bi wajen tafi da talakawansa. Amma musulunci da ya tashi sai ce lamba ɗaya a cikin tsarin mulkin musulunci da wajen tafi da al'umma shine arrifiqu war rafa'atu bihim, a sassauta musu, a rangwanta musu wajen tafi da su, a yi musu afuwa, a yi duk abin da zai zama ɗauke musu, cire musu wahala ne, tafi da su ne cikin hanyar sauƙi don har su kai buƙatunsu da masalohinsu, a yi duk abin da zai na ɗauke musu ƙuncin rayuwa da damuwa. Wannan shine lambar farko cikin tsarin musulunci, tsarin dokoki na musulunci. Don haka ya kuwa na Allah jibinta muku lamari cewa tausayawa ko sassautawa wajen tafi da al'umma siffa ce mai daraja. Ya ishe ku ku gane haka. Allah subhanahu wa ta'ala shine maɗaukaki mai girma, yana son wannan siffar, bil hasali ma ya siffantu da ita. A wani hadisi da Bukhari da Muslim suka fitar da shi, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah mai rangwame ne, yana son rangwame. Allah mai tausayawa ne, yana son tausaya a dukkan al'amura. Kamar yadda a wata ayar Allah tabaraka wa ta'ala ya ce Allahu la'ifun bi ibadi yarzuqu man yasha, Allah mai rangwantawa bayansa ne. A wata ayar Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay, rahama ta, rangwame na, tausayi na ya ishi komai da kowa. A wata ayar Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah bin nasi lar'ufur rahim, Lalle Allah game da mutane baki ɗaya mai rangwame ne, mai tausayinsu ne. A wata ayar Allah subhanahu wataala ya ce, rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, ya ubangijinmu ka ishi komai a tausayi da sani. Kamar yadda dai hadisi ya tabbata a faɗin Allah subhanahu wataala cikin hadisi kudusi, Allah tabaraka wataala ya ce a hadisi kudusi, rahama ta tarin jayi fushina. Dan haka lalle duk wannan kai, dan haka duk wannan Allah subhanahu wataala ya bashi damar jagorancin al'umma, to ya fito masa da tsare-tsaren da zai zama na tausaya musu ne. Domin Allah subhanahu wataala makaɗaici mai ƙarfin jayi, mai tausayawa ne, yana son dukkanin tausayawa. Ya kai shugaba ko ya kuɗin Allah jibinta muku shugabanci, da tausaya wannan, da sassautawa, da rangwantawa akan wannan ake shugabanta, da haka za ku samu biyan bukatunku, da haka duk abin da kuke guri zai tabbata, in ma na duniya ko in ma na lahira. Hatta ko a ɓangaren shugabanci, ko mai son maimaita shugabanci, da rangwantawa da tausayawa da ƙoƙarin yi wa al'umma abin da zai zama su rangwame, ba su shiga kunci ba, da wannan yin hakan ne Allah zai bashi cimma, zai sa ya cimma burinsa na har illa ma sha Allah a siyasance. Domin Allah subhanahu wataala wani a hannunsa mulkin yake, shine mamallakin mulkin, shine mai bada mulkin ga wanda yake so, shine mai tumɓuke mulki ya ƙwace shi daga wanda yake so. Yana bayarwa, yana ba bawa in yi amfani da rangwame abin da ba zai bashi ba idan yi amfani da tsari na ƙuntata al'umma da yake shugabanta. Mai mulkin Allah subhanahu wataala shine mai bada mulkin, mai kwacewa daga wanda yake so ba wanda yake so, mamallakin mulkin. To yana ba bawa abin da yana ba bawa in yi amfani da sassauci wajen tafi da al'ummarsa abin da Allah ba zai bayar ba idan amfani da kuntatawa wajen tafi da al'umma. Kamar yadda ya tabbata a hadisin Muslim, inna Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah mai rangwantawa ne, yana son rangwantawa, kuma Allah yana bayarwa akan rangwantawa abin da ba zai bayar ba in an bi tsarin kuntatawa al'umma akan mulkin. Da haka dai wanda duk kake da kuke shugaban al'umma, ku zama masu rangwanta musu. Ku sani idan Allah subhanahu wata'ala yana son, in Allah subhanahu wata'ala yana nufin ku da alkhairi, sai sa muku rangwanta a cikin al'amuranku. Kamar yadda wani hadisi ya ce, in Allah subhanahu wata'ala ya so mutan ƙasa da alkhairi, sai sa musu shugabanni masu rangwanta musu, masu tausayinsu. Don haka ku tausayawa waɗanda kuke shugabanta, ya ku shugabanni. Ku sani dukkanin alkhairai, dukkanin albarka baki ɗaya tana kasancewa ne cikin rangwantawa al'umma. Kuma ku sani lallai dukkan sharri da tsanance-tsanance da halaka tana tabbata ne cikin kuntatawa al'umma. Bari ku ji wani hadisi da Muslim ya fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka haramta masa rangwantawa al'amura, to an haramta masa baki ɗayan alkhairi. Ma'ana kenan duk wanda baya rangwanta al'umma a cikin jagorancinsa, sai Allah subhanahu wataala shi ma ya kuntata masa, ko ba zai bashi ya zauna lafiya a cikin mulkin ba. Ku sani ya ku shugabanni, in kuka gyara, kuka yi amfani da rangwame da tausayawa al'umma da kuke shugabanta, al'umma za ta gyaru, za ta zamo mai alkhairi duniyarsu da lahirarsu. Amma in kun ci gaba da kuntata musu, da gallaza musu, da sabbaba musu abubuwa na rayuwa, suna rayuwa cikin kunci, hatta abinci wani lokaci ina iya gagara wasu a cikinsu, to ku sani al'umma za ta gurɓata, za ta zama fasidai, kuma ba za su zauna lafiya, ba za ku zauna lafiya ba, tunda al'ummar ku da kuke shugabanta ba sa zama cikin kwanciyar lafiya, cikin kwanciyar hankali. Ku saurari wani hadisi da kyau, inna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙiƙa Allah subhanahu, haƙiƙa rangwame ba zai kasance a ko menene ba face sai abin yayi ƙawa. Idan ku aka cire rangwame a cikin ko menene, sai wannan al'amarin ya zama mummuni. Ta haka ku zama masu tausayawa ya ku shugabanni, da jin kan waɗanda kuke shugabanta, da yin fito da tsari wanda zai zama rangwame ne da sassautawa da fitar da al'umma da kuke shugabanta daga cikin kunci. Domin ku sani Allah subhanahu wataala shine mahaliccinmu, shine hannunsa komai da komai yake, amma shi kansa baya ɗora al'umma halittarsa sai abin da suke iya iyawa. Yace la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya kallafa kowace rai sai abin da za ta iya yi. Dan menene ku za ku riƙa kallafa al'umma da kuke shugabanta abin da ba za su iya ba? Wannan rashin cire musu tallafin nan ba za su iya ba.
Tunda dukiyarsu ce, dukiyar ƙasar ce. Allah subhanahu wataala duk inda ya halitta sai ya tanada mata arzikinta. Wannan arzikin na al'ummar ƙasar ne, kuma ba wannan tsarin da aka fito musu bai musu ba. Saboda ka tausasa musu, ga Allah da ya halicce mu ma shi ma abin da yake za mu iya yake mana, dan me ku za ku yi mana abin da ba za ku iya ba? Ku sani ya ku shugabanni, cewa tausasawa waɗanda kuke shugabanta da sassauta musu zai buɗo ƙofofin alkhairai da albarka a cikin al'umma, zai sa al'umma su zama masu tarbiyya, zai sa al'umma su zama masu ladabi. Amma ƙuntata musu, gallaza musu zai ƙara kawo rashin tsaro ne, zai ƙara kawo rashin tarbiyya, zai ƙara kawo rashin zaman lafiya cikin al'umma. Da haka karɓi shiryar Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya koyar ga duk wanda ya zamo ya samu shugabanci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yassiru, in kuka samu dama ku bi hanyar sauƙi wajen tafi da al'umma a wannan damar. Wala tu'assiru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku kuskura ku riƙa kuntata musu. Wa bashiru, ku riƙa musu abin da za su yi murna su yi farin ciki. Wala tunaffiru, ka ku riƙa musu tsari da zai zama suna cikin, kuna kore su suna cikin damuwa da kyamatar ku. Har kullum ku riƙa tuna cewar Allah fa shine mamallakin mulkin, ko bai ba ku mulkin nan ba kawai sai fa dan ku tausaya al'umma, ku yi amfani da kujerarku wajen sassauta al'umma da tausaya musu. Nan aka zo aka cewa waɗannan mu mabiya, aka ce ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu umarni, duk yadda za mu ga kuna yi aka ce mu haƙuri. To yanzu ku kuma ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi, ku tausaya mana, ku tausaya mana. A wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna ma bu'istum muyassirin wa lam tub'asu mu'assirin. An aiko ku, bi ma'ana an ba ku mulkin nan ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an ba ku mulkin nan ne don ku zama masu sassauci da tausaya waɗanda kuke shugabanta. Ba a ba ku wannan mulkin ba ne don ku zama masu ƙuntatawa al'umma da gallaza musu. Har kullum tausaya da sassauta al'umma, shi kansa Allah subhanahu wataala shine manufarsa ga bayi. Inda Allah ya ce yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana nufi da bayi sauƙi, baya nufin kuntata musu. To ta kakatun da Allah subhanahu wataala shine mahaliccin mu, yana da ikon yayin da ya ga dama da mu, amma ya ce sauƙi yake son mu da shi, dan menene ku ba za ku so mu da sauƙi ba? A wata ayar Allah ya ce ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. A tsarin addini Allah ya ce ban sa muku kunci ba, na sa muku abubuwa da za ku yi masu sauƙi. Dan menene ku dan kawai an ba ku dama za ku zama fitowa da al'umma tsarin da ba za su iya ba? A tsari a hankali shine in ka fito da tsari kana tafiya al'amura kaga ba shi da kyau sai ka canza. Hakika Allah subhanahu wataala ya yabi annabinsa, ya siffanta shi da cewa mai rangwame ne. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalb lam faddu min hawlik. Saboda rahama daga da Allah da imaka ya zama kana mai tausaya musu. Allah ce da ka zamo kai annabi kai kanka mai kaushin hali, mai gallaza waɗanda kake tare da su, sai su tarwatse. Saboda haka al'umma suna muku tarwatse muku ne saboda kuna fito musu da tsare-tsare da zai zama musu kunci. Za ka ku ji tsoron Allah. Wajibi duk wanda Allah subhanahu wataala ya ba shugabanci, inda yana son mafita a cikin al'amuran nan, to ya zama tafi da rangwame da sassauci a cikin tafi da al'ummarsa. Allah subhanahu wataala ya ce khuzil afwa wa'mur bil urf, ka bi tsarin rangwame, ka yi umarni da abin da za a iya ganewa aka sani, kar a kawo tsarin da al'umma ba za su fahimce shi ba. Haka Allah ya ce ka khuzil afwa, ka bi hanyar rangwame a cikin tafi da kowane irin lamura naka. Wa'mur bil urfi, kai umarni da abin da za a iya ganewa aka sani. A wata ayar Allah subhanahu wataala ce waqfid jana haka liman ittaba'aka minal mu'minin, ka riƙa tassausa fuka-fukanka damarka ga duk wanda suke tare da kai cikin mu'minai. Mu muke tare da ku, da haka tausasa mana. Haka Allah ya ba ku umarni. A taƙaice, ina mana wasiya baki ɗayan mu da wata aya da Allah subhanahu wataala, wasu ayoyi da Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Layl. Yace fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Yace duk wanda ibada haƙƙin da Allah ya ɗora masa a kansa, wattaqa ya ji tsoron Allah, wa saddaqa bil husna ya gazgata kalmar la ilaha illallah, Allah ce fasanuyassiruhu lil usra, za mu sauƙe masa hanyar sauƙi a lamuransa daga nan har sai ya shiga aljanna. Duk wanda ibada haƙƙin da yake kansa na tausaya al'umma, Ya ji tsoron Allah, bai gallaza al'umma ba, shi ina rayuwa ta fitar hankali, ta kasaita, ta alfahari. Allah ce in dai ya ji tsoron Allah, Allah ya ce mu kuma za mu sauke masa hanyar da zai ji sauƙi. Wa amma man bakhila wastaghna, amma wanda irowa ya wadata, ike ganin shi yanzu ya tunda ya hau wannan kujerar ina ganin kamar wani tsallake siraɗi ne. Allah ya ce wa kaza bi rusuna, yake nema ya karyata kalmar la ilaha illallah, fa sanuyassiru lil usra. Allah ya ce za mu sauke masa hanyar kunci, zai haɗu da kunci, kujera ba tsallake siraɗi ba ne. Ina sake mawasiya, ni ma ina wa kaina, da wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da limantan mutane kake, idza amma ahadukum annas falyukhaffif. Ko limantan mutane kake, limanci, shugabanci a limancin sallah, ko shugabanci a gida, ko shugabanci a ƙasa, ko a duk wata dama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyukhaffif, ka zama mai sassauta musu. Domin a cikin al'umma da kake shugabanta akwai yaro wanda ba zai iya tafi tsarin da ka kawo ba. In sallah ce, akwai yaro wanda ba zai iya jure doguwar surar ka ba. Wal kabir, akwai dattijo ba zai iya galla jure tsarin ka ba. Wal da'if, akwai mai rauni. Wal zal haja, akwai mai wata buƙata. Da haka a sassauta, Annabi ya ba da umarni a sassauta. Sannan wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ishi mutum iya zunubi da zai ɗauka tsakaninsa da Allah ya zamo ya yi wa al'ummar da yake shugabanta sababin kasan samun abinci. Ya ishi mutum iya zunubin da zai ɗauka ya zamo ya zama sanadin wani hana shi yadda zai ci abinci. A wata ruwayar ya tozarta wanda yake haƙƙin ciyar da shi. Kuma dukkanin al'umma ta ƙasar nan iyalanka ne kai shugaban ƙasa. Duk wanda bai ci abinci ba, haƙƙinsa yana wuyanka. Kamar a gidanka ne a ce kana da isasshen wadata, a ce ga wani an yi abinci shi kuma ba bashi ya ce ƙoshi ba. Duk wani ke ƙasar nan haƙƙinka ne, in bai ci ba haƙƙin a wuyanka, Allah zai taimake ka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaya ma iya zurbin da mutum zai ɗauka kenan. Haka kai ma mai gida, haka kai ma shugaban ƙaramar kuma, haka kai ma shugaba a ƙungiya, haka kai ma duk damar da ka samu, in dai ka bar wanda kake shugabanta haƙƙinka ne ya ci, ka bashi bai ci ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iya laifin da mutum zai ɗauka kenan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake fatan a tserar da shi gobe kiyama daga bakin cikin duniya da lahira, a raba shi daga bakin cikin ranar alkiyama, to yi ƙoƙarin yayewa wanda ya shiga kunci daga halin da yake ciki inda yana da iko. Kuma kuna da ikon da za ku fitar da al'umma ƙasar nan tun da cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kuka jefa ta, kuna da ikon da za ku iya fitar da ita. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaya muku, in kuna so Allah subhanahu wataala ya yaye muku bakin cikin gobe kiyama, to ku yaye wa al'ummar ƙasar da kuke shugabanta wannan damuwa da suke ciki. Sannan al'ummar musulmi, da wanda yake shugabanci da wanda baya shugabanci, da wanda yake shugabanci tun da na gidansa har zuwa na sama, ya wajaba mu haddace wannan hadisin a matsayin mu na musulmai. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yi addu'a, kuma mun san addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihi fashaqqa alaihim fashaq alaihi. Ya ce Allah, Allah, ya Allah, duk wani ijibinci lamarin shugabancin al'umma wani abu, komai kankantarsa komai girmansa, sai ya fito da tsarin da zai zama kuntata musu ne, Allah kai maka kuntata masa. Ya ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuq alaihi farfuq bihi. Ya ce ya Allah, ya Allah, ya Allah, duk wani ijibinci lamarin al'umma tun da daga gidansa har na ƙololuwa ya fito da tsarin da zai zama tausasa wanda yake shugabanta ne, Allah kai maka tausaya masa. Ko menene rayuwa fa bici. Allah ce fa man taba'a hudaya fala yadhil wala shiqa. Duk wani ibu wannan bayani da ake yi na maganar Allah da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce ba zai halaka ba, ba zai taɓe ba, ba zai sha wuya duniya da lahira ba. Sai ya ce kuma wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuhu yawmal qiyamati a'ma. Duk wannan kuma ya bijirewa abin da ake ta faɗan nan, ya toshe kunnensa ko ya ji ibris, yake ganin hauka ma ake, dan ba mu san tsarin ba ne, dan ba mu san tsarin ba ne. Me aka sani? In mu irin mu ba mu sani ba, malaman mu yanzu sun yi waye da ilimin da bokon da komai, ba abin da ba sani ba. Sannan in har Za a san me Allah ya ce, me Annabi sallallahu alaihi wasallam, ballanta ne tsarin banza na wani bai hude. Saboda haka Allah ya ce wa man arada an zikiri, duk wanda yake bijira abin da ake ta bayani ɗin nan, ya ki, ya toshe kunnensa ko Iblis ya ji, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, to wallahi ina da rayuwa mai kunci. Wa nahshuru yawmal qiyamati a'ma, a lahira, a ranar lahira sai mun tashe shi makahu. Sai yayi rayuwa mai kunci. Ba kujerar mulki ko wadata ce wadata jin daɗi ko fantamawa ko walawa ba. Allah ce sai mun sa shi a kunci komai kujerar da yake kai. Wa nahshuru yawmal qiyamati a'ma, kuma wallahi sai mun tashe shi gobe kiyama yana makahu. Allah ya sauƙi, Allah ya kare mu. Allah mu muwafaka da ni da ku baki ɗaya. Allah muna roƙonka da rahama ka shiryar da mu. Allah ka sa mu cin wannan suke jin gaskiya suke biye mata. Allah ka sa mu cin wannan suke jin ƙarya suke kiyaye ta. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Allah ka ji kan magabatan mu, Allah ka rahamshe su, Allah ka gafarta musu. Mu da muke da raguwar rayuwa, Allah ka inganta rayuwar mu wajen tsa'a gare ka ga tsa'a ga manzon ka sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wataala ran da ka zo mutuwa wani, Allah ya sa ya zama ƙarshen maganarsa a cikin mu la ilaha illallah. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Allah ka sa wa damunan mu albarka. Allah ka sa wa damunan mu albarka. Allah ka sa damunan albarka. Inda suka zama jarrabawa ta ambaliyar ruwa, Allah ka kare, ka mai musu da alkhairi. Kuma inda Allah baka jarabe su ba, Allah ka kare su. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Sallu wa sallimu ala afdal khalqillah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. ثم قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.